Wannan sai dawo ya sujjada da ta kama shi ko
A waccan sallar farilla ce ko nafila?
Nafila ce.
Eh, nafila ce. A ai shikenan, tunda ya manta har ya shiga wata nafilar, shikenan ta wanke, ta tafi da waccan, ba sai ya koma yawa waccan kuma wannan sujjadar ba. Eh, da dai farilla ce. Misali, abuwan wasu ba su ci tambayar ba. Tambayar da yake cewar wani mutum yana sallah ya rabkanuwa, to bayan ya rabkanuwa ya sallama, ya kuma ya manta a rabkanuwa ma ya ƙara wata rabkanuwa, ya manta bai sujjada kabli ko ba ba, ya tashi ya shiga kuma wasu sallolin. To shine in nafila ce shikenan ya shiga wani sallolin sai ya zarce kawai wannan nafilfilin, shikenan ba sai ya yi wannan waccan abin nan ba. Amma da kamar a ce sallar farilla ce, misali a ce mutum yana rama salloli, salloli ne kamar guda biyu sun same shi, azhar da la'asar misali, yana yin azhar din ta ramuwa sai ya rabkanuwa a ciki, bai yi sujjada qabli ko ba adi ba har ya shiga kuma sallar la'asar. To in a halin wannan yana idar da sallar la'asar din, idan sujjada ba adi ce, to daman kawai sai ya sujjada ba adi, ita wannan tana nan koyaushe ne. Idan sujjada qabli ce, ya danganta da rafkanuwan me yayi. Akwai abin da in sujjada qabli ce, wannan abin in ya riga ya wuce shi tamada zai zace. Mun yi wannan karatun a hadari, kawai shikenan sallar tana zai wuce. In ko wani abin da ya rattaba akan sunnoni kamar guda uku, to sallar ta ɓaci gaba ɗaya. Alaikum amin, alhamdulillah. Assalamu alaikum salam. Ko za a dinga miƙa wannan? Tana yi ko? Kaga ba sai an maimaita. Alaikum salam. Na. Eh. Na. Na. Sallallahu alaihi wasallam. Na.
To jin shi kansa kaga yakan zama haɗari ga mu kullum da kuma abubuwa da kuma yadda mai ashafa ke magana. Cewa shi kanshi ma bai jin ma yana cikin haɗari da kuma yanayin da muke ciki.
Gaskiya ne.
To a irin wannan yanayi da ake ciki da kuma ko wajen aiki ko wajen sana'a suna ambata irin wannan ayyuka, suna maimaita magana ga hadisi ga to kamar ga mu da muke tare muke son mu tsira da imanin mu, me ya kamata mu yi a cikin irin wannan
Na. Mm.
don mutum ya tsira Yawwa, saboda mutum yana iya mutuwa da
Da imaninsa. Da wani sosai kuwa.
Sannan kuma tambaya ta biyu, irin kamar ga masu karatu Ƙur'ani.
Na. Na.
Wani lokaci ana ba su izu izu haka suna ɗan karatu, kuma ya samu Ƙur'ani ya ɗan tattare. To me ya kamata mutum ya yi? Misali, bayan koyarwa mutum ya gama ko hadda ya haddace, shin zai iya ƙona shi gaba ɗaya? Saboda kamar ba zai iya amfana
Da wannan abin ba. Na. Na'am, tambaya ta farko kamar yadda ka faɗa na cewar ana tare da wasu zaka ga ana kutsawa a irin wannan abubuwan da aka yi magana, musamman a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da duk mai hankali ko mai imani ya san wanda duk yake jin wannan ma, kamar yadda ka faɗa din cewar gashi mai ashafa ya kawo, da duk wanda suke littafai akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo, jin wannan ma hadari ne, mutum zai iya mutuwa ba imani. Abinda yake akwai a nan, idan mutum yana zaune da masu irin wannan, inda duk yadda zai yi yayi su rabu da su, yayi ya rabu da su. Ƙwarai kuwa. Gaga ya zauna da wannan sai la haula wala quwwata, ba yadda zai. Dan ko canjin wajen sana'an ne yayi ya rabu da wa'annan. Domin hadarin da muke ciki yan uwa shine kamar abin da nake ta ƙoƙari in faɗa, babban bala'in da muke ciki shine na irin wannan, kaga mutum shi yana ganin wai ai ba shi ya faɗa ba, sai ya dinga saurara yana ji, jin ma sai mutum ya mutu ba imani. Ƙwarai da gaske, jin ma. To ba wannan kuma yafi wannan hadari ba. Zaka samu wani yayi irin wannan maganar wanda kai ka san ba a yi wa Allah tilas, amma kai ka san wannan ba zai haɗu da Allah lafiya ba. Kuma i zamana wai kai ai ba wannan magana ba, yana da wani abu, wani quality da kai kake son sa da shi, to wallahi kai ma imaninka a tuhume shi, kuma kai ma imaninka abin ga iya mutuwa ba imani. To duk mutumin da ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba kai ba shi, ba kai ba shi, ba wani abu da zai zo da shi ma, in ba kai mai cikakken imanin ne ma wai har da zaka so shi, babu wannan. Wannan mun gani da yawa a sahabban manzo Allah, wanda manzo Allah kuma ya tabbatar da su akan haka. Magana ce fa wata a misali a irin wannan wacce zaka ce kamar mutum da mutum kuna yi da ka ce da mutum kamar wani in ce da kai ina wanan nan naka, magana kawai ina wanan nan, ka san ba magana ce ta girmamawa ba. Irin wannan maganar fa mahaifinsa yana Abubakar, wanda yake babban sahabi ne na manzo Allah ƙarshen lamarinsa, amma a wannan lokacin kafin ya zama ya faɗa manzo Allah, sai na Abubakar da ya juyo ya make shi.
Kusan wannan taban da shi ya tafi lahira. Abu Ubaidah bin Jarrahi, mabansa yana magana, ya to daga wajen manzala, ya ji yana cewa ya faɗi maganar da ba ta ce kafin ya rufe bakinsa ya jiyo tuni ya ɗauke kansa da takobinsa. To balantana yanzu abubuwan da zaka ji ana faɗa, wai har mutum wai karatu zai jawo yana faɗan abin da halaka ce gaba. Ayyun ban da wasu abubuwa da Allah yake duba, abubuwa musamman bala'in da Allah zai kama mana. Shi yasa masu ja mana wannan bala'in, Allah ya tsaye da bala'in akan su. Kuma mu dole sai mun fito mun nuna Allah ba ruwanmu. Mafi karanci ka fito ka faɗa ƙwarai da gaske, saboda wannan babban bala'i, babban musiba ce ta rabu manzo Allah. Al'umma har ta kai haka, wai har ma ana tunanin ma wai a za ma yi doka, a duk wanda ma ya ga dama ma ya taɓa ma wannan babban musiba. Kaga wannan babban bala'i. Tambaya ta biyu shine, daman shi Alqur'ani kamar da malamai suka haɗa kan cewa idan ya haɗu kamar ma wajen bugawa, ana buga wasu takardu an buga ba daidai ba, ko sama da ƙasa, ko wani ya to, ko kuma kamar yadda ka faɗa an gama amfani da shi an ya yayyage, ko za a bashi, to ba zai yiwu a sa shi a jefar da shi ba. Shine suka ce a ya haɗa a ƙona, domin wannan ƙonawar ba ƙonawa ce da niyyar wulaƙantawa ba, ƙonawa ce da niyyar kyautatawa da tsere da shi. Innamal a'malu kuwa binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wallahu alam. Na'am, mam. Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai kuwa zaka iya, in kaga zaka iya, zaka kamar za ta tozarta, zaka iya. Nema wannan wani ƙari kiyayewa ne, kuma kowa da irin gwargwaron imanin sa dama. Ƙwarai wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Na to gaji ma binne ake, ya shine ya faɗa in an ga za ta iya tozarta kamar ba wajen binnewa ba. A shi abin da yake tambaya daban, me za a iya ɗauka a killace ta ƙwarai. Wallahu alam. Allah kiyaye mu, Allah ya riko da hannayen mu farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu daga tuban wannan zamanin alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin.